Assalamu alaikum, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So ga wannan update ɗin na Bitget, wato yanda ake samun wannan dala 20 ɗin nan da suke bayarwa. So na ga ya kamata a ce na nuna wa mutane, musamman waɗanda suke bibiyan mu a wannan channel ɗin tamu. Sannan kuma idan sabo ne kai a wannan channel tamu mai albarka, ba kai mana subscribing ba, ka daure kai mana subscribing, sannan kai mana liking, hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai, mun gode. So akwai link ɗin a cikin description na wannan bidiyo, da ka taɓa shi zai kawo ka nan gurin. So idan ya kawo ka nan gurin, wato cikin Telegram ɗinka, so ga guri nan da aka rubuta "Open Bitget", kawai sai ka taɓa shi. So da ka taɓa shi zai buɗe maka haka, wato za ka ga mini app ɗinsu ya buɗe ma, gashi nan na Telegram. So da ya kawo ka nan gurin, kawai sai ka shiga wajen profile ɗinka kamar haka. Gashi nan za ku ga alamar profile, kawai sai ka taɓa shi. So idan ka taɓa shi za ka ga ya nuna maka "Not verified", sannan a ƙasa ga wajen login nan. So abin da suke buƙata a nan, ka taɓa wajen login ɗin nan, ka je ka yi connecting ɗin wato application ɗinka na Bitget da wannan mini app ɗin, kawai sai ka taɓa shi. Za ka ga ya rubuta maka, gashi nan, "Bind Bitget account". So in kana da account sai ka taɓa existing, in baka da shi sai ka taɓa sign up. So gashi nan na taɓa existing account tunda ina da account already. So kawai sai ka sa email ɗinka a nan, sai ka sa password ɗinka. So za ka shiga ka je kai connecting. So da ka yi connecting za ka ga ya yi maka haka, wato verified. To kun ga har na je na sa wannan ɗina na ɗan tsayin ne. Gashi nan na je na sa account ɗina na Bitget, ya yi connecting. So za ku ga idan kana da balance, komai da komai ya dawo. Kun ga gurin nan ya rubuta min verified. So da ka yi wannan connection ɗin, ka riga ka haɗa account ɗinka na Bitget da wannan Telegram ɗin, so sai ka ɗan jira. So idan ka ɗan jira za ka ga sun turo maka wani notification, kawai sai ka taɓa shi, shine wannan na dala 20 ɗin. So idan kuma ba su turo maka notification ɗin ba, so za ka iya shiga wajen inda aka rubuta promotion ɗin nan. So wataƙila in ka shigo wajen cikin promotion ɗin nan za ka iya ganin sa. So ya danganta da yanayin network. So akwai wani daily checking da ake a nan. So gashi nan zan yi shi, wanda kai ma in ka shiga za ka iya shiga ka fara yin sa. So in ka shigo wajen promotion ɗin za ka ga a ƙasa akwai wato redeem redeem na wasu abubuwa da suke sawa. So bari na ƙara yin register ɗin wannan, na ga ya sauka. So gashi nan na riga na yi register. So idan ka yiwo ƙasa za ku ga akwai wajen redeem ɗin nan. So a nan gurin za ka ga wannan dala 9 da dala 7. So ya dai danganta, kowane za ka iya taɓawa a nan idan ka ga akwai chance. So idan ka taɓa suka baka wannan wato dala 20 ɗin, so shikenan, sai ka je ka yi trading da ita, wanda za ku ga a nan gurin wajen redeem ɗin nan za ku ga akwai wajen more. So in ka taɓa more za ka ga ragowar gaba ɗayan. So yanda ake trading ɗin, sai ka dawo wajen home. Bayan sun riga sun baka, kawai sai ka dawo wajen home. In ka dawo wajen home, so ana trading ɗin, akwai manual trading da ake yi, akwai kuma na bot. So ga yanda ake na bot ɗin, kawai sai ka zo ka yi selecting ɗin bot a nan gurin, wanda duk shi mutane suka fi, wanda mutane da yawa sun cire. So sai ka zo ka taɓa wajen bot ɗin nan. So idan ka taɓa wajen bot ɗin nan zai kawo ka wajen trading kamar haka. So abin da za ka yi a nan gurin, sai ka taɓa wajen da aka rubuta BTC USDT ɗin nan. So gashi nan zan sa muku arrow a gurin yadda za ku gane shi sosai, wanda akwai wani coins da za ka je ka ɗauko a nan gurin, wanda za ku ga ga wani arrow nan, so za ka taɓa shi. So idan ka taɓa arrow ɗin kamar haka zai kawo maka coins coins da za ka yi trading da su. Kawai sai ka sa wannan mumu ɗin nan, MUMU, kawai sai ka zaɓe shi, wanda shi ne coins ɗin da suke ba da redeem ɗin dala 20 ɗin nan. So in ka taɓa shi kamar haka, so za ka ga ya canza, a maimakon BTC USDT ya kawo ma wannan, kawai sai ka taɓa wajen create ɗin nan. So idan ka taɓa wajen nan, so sai ka zo ka sa amount da kake so ka yi trading, kawai sai ka sa shi 100%, wato na gaba ɗaya. So a ƙasa ga guri nan da aka rubuta confirm, kawai sai ka zo ka taɓa wajen confirm ɗin nan. So da ka taɓa wajen confirm ɗin nan zai fara trading, kawai sai ka bar shi ya yi trading kamar na minti 2 zuwa minti 3. Za ka ga akwai wajen terminate a ƙasa. So a wajen confirm ɗin nan za ka ga wajen terminate. So idan bot ɗin bai ma terminating da kansa ba, sai ka zo ka taɓa wajen terminating ɗin nan. So da ka yi terminating ɗinsa shikenan, ka gama trading ɗinka na minti 2 haka zuwa minti 2 da rabi. So.
So balance ɗinka zai tafi direct cikin account ɗinka. So za ka iya zuwa ka je ka cire shi ta nan gurin. In ka dawo nan gurin balance ɗinka, za ka ga balance ɗinka ya yi appearance a main balance ɗinka. So ko ka cire shi ta nan ko kuma ka je ka cire shi ta cikin wato main application ɗinka na Bitget, wanda za ka je ka yi P2P a can ka cire shi. So amma can ɗin dai zai fi, sabida a nan gurin mutum ba zai gane P2P ɗin sosai ba. So da ka riga ka yi wannan, shi kenan, za ka ga balance ɗinka da ka fita daga trading, tun da dala 20 ne, wataƙila ka ga ta ƙaru ta zama sama da 20, wataƙila kuma ka ga ta ragu. Ya danganta da abin da ka samu a trading ɗin, ko faɗuwa ka samu ko riba. Yauwa, sannan wasu za ku ga sai sun dawo nan gurin back ɗin nan sannan za su ga wannan notification ɗin da ake turowa, wato na wannan dala 20 ɗin da suke bayarwa. So idan ka ganta a nan gurin, ka ga notification ɗin a nan gurin, so za ka ga inda za ka taɓa, su rubuta ma wajen open ɗin nan, kawai sai ka taɓa. So zai kai ka direct inda za ka je ka shiga ka yi wannan future trading ɗin nan ko kuma spot trading. So wannan ita ce hanyar da ake bi a samu wannan dala 20 ɗin da Bitget suke bayarwa. So Allah ya ba mu sa'a. So har ila yau dai muna roƙonku, idan mutum sabo ne, ya daure mana subscribing, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking, hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode.